Ka kirawo shi, malam je ka kamin lodi, ya yi lodi, ya zo ya sauke, ka ƙi biyan shi kuɗin lodi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale, gobe ka ce fa ije lodi.
Da sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga sha'ani na harkokin kasuwanci a Najeriya da kuma matsalolinsa masu alaƙa da makomar tattalin arziki, zuwa ga jin hanyoyin farfado da kasuwancin a yankunan da ake ganin sun durkushe. Bakonmu da za mu tattauna kan wannan maudu'i shine Alhaji Adamu Alhassan Muhammad Sampleman, wanda kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, kwararren ɗan kasuwa ne a ciki da wajen Najeriya. Alhaji Adamu Alhassan Muhammad Sampleman, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum.
To, kasuwanci. Kano ana mata makirari da cibiyar kasuwanci, wadda a baya ko shekarun baya masana'antu, manya-manyan kamfanoni da muke da su sun motsa tattalin arzikin ƙasa ma baki ɗaya, ba wai iya yankin arewa ba. Tafiya tana tafiya, harkar kasuwancin nan ana ganin koma baya a cikinsa. Menene ya janyo ƙalubalen da muke fuskanta ne a yau a cikin harkar kasuwanci a nazarin ku a matsayin ku na ƙwararrun 'yan kasuwa?
To, jama'a assalamu alaikum. Da farko muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, muna tana wa al'ummar jihar Kano da ma Najeriya da Afirka kan rashe-rashen da aka yi na babban malam Dr. Biyu da kuma Bashir Tofa, wanda suka rasu, Allah Ubangiji ya ji kansu.
Amin ya hayyu.
Marasa lafiya, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, gida da waje, birni da ƙauye, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗa.
Amin.
A kafin za mu shiga kan shirin kai tsaye dangane da tambayar da aka yi akan yanayin tattalin kasuwanci a Najeriya da kuma jihar Kano. Idan masu saurare suka yi duba da nazari, za mu ga cewa a baya kaɗan akwai kamfaninnika masu tarin yawa wadda suna aiki a jihar Kano. Duba da yanayin zamani kuma za ka ga a yanzu ba kowane kamfani ne yake aiki kai tsaye ba. So hakan ya taɓa tattalin arziki dangane da 'yan kasuwa da kuma yanayi na kasuwanci a ƙasar waje sosai. So 'yan kasuwa a yanzu a Najeriya za ka ga abin da yake kawowa ya zama na tsadar rayuwa, wanda za ka ga naira dai na farko ta karye, tana ƙasa. Sannan kuma abu na gaba, za ka ga cewa a harkokin sufuri na sadarwa masu ɗauko kaya su ma suna da hauhawar farashinsu yana hawa, suna da tsadar gaske. So sannan abu na gaba, za ka ga cewa ko mai saurare zai sani da cewa a riba tana yin kaɗan dangane da harkar kasuwanci a yanzu, sakamakon idan ka kinkimi kuɗi ka je so wasu kayayyakin, so ina mai tabbatarwa za ka ga sai an yi ciko ko kayi ƙari, farashi ya canza. So wannan abubuwan suna da matuƙar tasiri da yasa za ka ga 'yan kasuwa ana ta koke-koke, saboda kuɗin sai ka yi ƙari ka so, sannan kuma ka zo ka ƙara neman wani abu a ƙara wa mutane, sannan ka ga an samu ƙaramar riba kuma again.
Amma wannan matsalolin da ka faɗa za mu iya cewa kusan na kwana-kwanan nan ne, tsadar musamman tashin dala da sauransu. A can shekarun baya, adadin kamfanonin ma da aka zo aka rufe a jihar Kano tun kafin dalar ta kai ga wannan matsayi da kake faɗa. Me ya janyo kamfanoni ire-iren waɗannan suka riƙa rufewa ne a yankuna irin namu?
To, ka san
A yayin da can jihohin kudu kuma ana ganin cewar sababbi zai aka kirkira masu damu waɗanda suka rufe mana mu.
Munan al'ummar mu ta arewacin Najeriya, Muna yin wani abu wanda yake za ka ga hakan ba daidai ba ne. Rashin shigar da ilimi cikin kasuwanci sosai yadda ya kamata. A mataki a ce ka taso tun a yaro kana koyar kasuwanci, misali a ce ka faro shi tun daga firamare har ya zuwa sakandare kana yi, babu shi wannan a ciki, sai ka je jami'a. So rashin shigar da ilimi yana ba da matuƙar gudunmawa ta kaga tun a baya kasuwancinmu ana gaba ana baya, saboda kana ɗaure ƙasa kana ɗaure sama, baka san abun makamar ayyukan yadda za a yi ba. In ka duba za ka ga yawanci kamfaninnikan Hausawa ne suka cika rufewa, saboda ana ɗaukar da nauyin shi mai shi wanda yake kamfaninsa ne nasa na kansa, da nauyin manaja, da nauyin ma'aikata, duk wannan shugaban kamfanin zai iya tattarewa ya ɗora shi a kansa. Shi ne mai kamfani, shi ne manaja, shi ne ma'aikaci. To abin da ake buƙata kowanne a ce yana da kana rage wa kanka nauyi, kana rage wa kanka nauyi. Sannan ka ga kuma yawan bukatu da gaggawa suna ƙara shigowa ciki. So sai kaga kamfani yana tangal-tangal, sannan kuma ba a buɗewa ka yarda da ni da kai da Inyamuri da Bayarabe mu haɗa, kowa ya kawo naira 30 30 misali.
Ba aminci a tsakani.
Yawwa, a kawo, kowa ya kawo, ni na kawo, kai ka kawo, wannan ya kawo, mu haɗa. A ce mun yadda mi wannan, to ko ba ni to kamfani yana nan, ko ba kai kamfani yana nan, saboda za a kawo madadin ka. To amma a 'yan kasuwa babu wannan gaskiya haɗin kan na amintaka da za ka ga an zo an tattara an fitar da kamfanin zuwa ci gaba. Shi isa sai kaga kamfanin yana ta rawa har a ƙarshe kaga kuma ya kare.
Akwai kuma masu alakanta wannan yanayi da cewar rashin tsayayyen hasken lantarki tabbatacce shi ne ƙashin bayan ma durƙushewar waɗannan kamfanoni.
Eh, a yanzu A yanzu, a baya an samu wannan, amma yanzu an samu ƙarin hasken wutar lantarki, an samu ƙari fiye da da.
Ta wannan ɓangare kuma fa?
So da ya ba da matsala sosai da kuma haraji mai ƙarfi a da. So yanzu kuma akwai yanayin da aka samu za an samu ƙarin wutar lantarki wanda ana ta fatan za a kuma samun ƙarinsa zuwa gaba kaɗan insha Allah. So sannan kuma za ka ga a da
Amma tasirin rashin hasken lantarkin a baya bai shafi wannan matsalar ta
Ya shafa, ya shafa, kuma har yanzu bai gama ba, don har yanzu ana kira ga gwamnonin arewacin Najeriya da su haɗa kansu su samarwa da mutane sana'o'i da kirkira a kamfani da makamantan haka. So amma da dai gaskiya ya bayar, amma yanzu ana ta kiraye-kiraye wanda muke ganin Allah da za a duba wannan sosai.
To yanzu mu kalli halin da ake ciki a halin yanzu, kamar yadda ka fara ɗazu cewar abubuwa sun yi tsada, musamman masu fita ƙasashen waje su siyo kaya zuwa Najeriya. Mafi yawanci dala ita ake amfani da ita. Ga tashin gwauron zabin da ta yi. Yaya wannan al'amari ya shafi harkar kasuwanci, musamman shigo da kayayyaki?
In ka kula, dala kowace ƙasa tana iya control ɗin abin da take karɓa da abin da take bayarwa. Amma mu a Najeriya wannan abin har yanzu ya kakara. Tana yawan tashi kuma tana yawan sauka, wanda yana sa harkokin kasuwa ana kokawa. Duba da su wasu ƙasashen gwamnatin tana shiga cikin al'amuransu. Mu tsarinmu ne na nan Najeriya ya sha bamban da na wata tsarin manyan ƙasashe. Ita kamar ƙasar China misali, za ka ga gwamnatin ta shiga ciki. Me za ta iya taimaka maka, saboda kai ɗin da kamfanin da komai kuna ƙarƙashin ikonta ne. Da haka in tana so ka samu ci gaba, ta wace hanya za a bi a tallafa ma, a biya ma wasu abubuwan wanda za ka samu sauƙin wannan production, a samu sauƙin wannan farashin, kuma ka samu riba, kuma ka dawo da abin da ya kamata. Mu kuma nan ya danganta, za ka ga mu kamar a tsarin Najeriya, za ka ga za ka iya yin abu, gwamnati kuma za ta iya yi. Mu nan mix muke yi. Akwai ɓangaren da ya shafi gwamnati ne za ta iya yi, akwai ɓangaren da 'yan kasuwa kawai za a bari da wannan su yi da kansu. So hakan yana Jawowa kuma gashi yanzu gwamnatin da kanta tana ƙoƙari na cewa ta tsallaka tsarin ma da ba nata ba, ya zama kawai hanyoyin da za a samu kuɗi aka fiye bi, ba hanyoyin da za a gaya za a farfado da abu ba. To hakan muna ta tunatarwa ga su mahukunta da a riƙa duba a harkokin kasuwanci a Najeriya, sakamakon adadin mutanen da suke da yawa, sama da mutum miliyan 100 da wani abu, dukansu 'yan kasuwa ne. So kaga yana da kyau a ce an duba wannan fannin sosai, kamar yadda za a duba lafiya da tsaro. So haka za a duba harkokin kasuwanci yadda ya kamata.
To ai a gwamnatance akwai ma'aikata ko kuma in ce ma'aikatu na kasuwanci. Ministries kenan ba? A gwamnatin tarayya akwai, a gwamnatin jiha akwai. Wanne tasiri suke da shi ta ɓangaren inganta harkokin kasuwancin naku?
To shi wannan ɓangaren nasu guda biyu, da jiha da kuma tarayya, idan sun yi iya ƙoƙarin su gurin ya za a yi a ciyar da harkokin kasuwanci gaba, sai ka ga saƙon baya gamsarwa. Misali, baya isa ga hannun mutanen da za su ce saƙonsu ya zo hannunsu, maybe ya makale a wani guri.
Wanne irin sako?
Kamar misali a ce ni ɗan kasuwa ne, so amma gashi ina da ƙaramin jari, amma kuma ina da fikira ta zan iya ƙirƙirar abin da mutane sama da miliyan 10 ko 5 za su samu aikin yi ta wannan abin, ko kuma su iya kasuwanci ta dalilin wannan. Yayin da ka nema a tallafa maka, sai ka ga ko da ka yi iyayenka, ka kai wata da watanni kana bibiya, sai ka ga abun ba lalle saƙon ya isa zuwa gare ka ba. So hakan yana nuna cewa kamar saƙo baya isa hannun mutanen da ya kamata.
Rauni ne na shugabancin ƙungiyoyin ku 'yan kasuwa ko a laifin gwamnati?
A taƙaice laifin gwamnati ne, sannan kuma su kuma daga ɓangaren 'yan kasuwa rashin haɗin kai. Saboda duk idan ka bi ka bi ka ɗan yi abu, sai ka ji ba jajircewa a kai. Su kuma gwamnati kaga busy ya mata yawa, tana wannan tana wannan, sai ta shiga wani tsarin, kaga an mance da naku. Kowane ɓangare gaskiyar magana yana da nasa kuskura.
To ta ɓangaren manufofi da suka shafi kasuwanci, me gwamnati ta yi wanda a naka hasashen da an bi shi an ɗabbaka wata zai inganta harkar kasuwancin, kuma sannan menene wanda take wanda yake ƙara janyo wa kasuwanci kuma baya?
Harkar da ta ke jawo kasuwanci koma baya, na farko gaskiya akwai transportation, wanda kowa ya sani harkar transport, a ɗauko maka kaya daga Lagos ko daga China ya zo Lagos, daga Lagos ya shiga ƙasashen, ya shiga kowane state a Najeriya. Za ka ga wannan abun yana ba wa 'yan kasuwa sa farashi kaga ya hauhawa sosai. So amma duba da irin wannan yanayin, muna ganin cewa idan aka duba aka samar da kyakkyawan yanayi, za ka ga kasuwancin yana motsa, misali tunda ana son kowa ya samu sauƙi.
Wanne irin yanayin za a iya samar?
Yawa, kamar misali a ce clearing ɗinmu da namu da na jihar Lagos, mu riƙa ganin tafiyarsa yana tafiya farashin kai tsaye daidai da daidai. Amma yanzu clearing ba a yin sa a jihar Kano, ka ga na jihar Kano ya fi sauƙi, sai dai ka ji an ce ma na Lagos ya fi sauƙi, mu kuma duba da 'yan jihar Kano ne. So wannan yana muna da buƙatar haka a ce irin wannan abun an saita wa 'yan kasuwar jihar Kano.
Kun taɓa kai kukan ku ga mataki na ƙungiyar 'yan kasuwa, ita kuma ta dangana da mahukunta, ba a ɗau mataki ba?
Mun taɓa zuwa a ƙungiyance, muka kai ziyara a ofis ɗin kwastam na jihar Kano a lokacin SSA na kasuwar Kantin Kwari. Muka haɗu muka je muka ce ga matsalolin da ake samu na yanayin tsadar farashi. Muka gaya musu, su ma kuma suka ji daɗi, aka yi bayani, sannan kuma suka ba da shawarar to ga abubuwan da ya kamata kuma ku kiyaye wurin ɗauko kaya. Wannan an taɓa yi a jihar Kano.
To su mahukunta a ɓangaren gwamnati fa?
A ɓangaren gwamnati kuma, a gaskiyar magana za ka ga cewa idan Ka shiga harkokin cewa ga tallafi, sai dai ku zo ku rubuta shi misali a ƙungiyance. Za su so a haɗa kai a rubuta a ƙungiyance, sannan a tura musu, sannan shine za a iya yin wani abu. So kuma nan kaga yana daga cikin yanayin na 'yan kasuwa da muke ta kira yanzu gare su da mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don mun ga muna A baya babu irin wannan haɗin kan, kuma har yanzu muna da buƙatar sa gaskiya a jihar Kano.
A baya babu irin wannan haɗa To ita a gwamnati a karan kanta, baka ba da ansa ba, waɗannan manufofi ne ta zo ta shimfiɗa wanda da an bi sun kuma za su inganta kasuwanci?
Abu na farko dai, ka san akwai biyan haraji. Gwamnati tana so kowa da kowa ya biya haraji. Sannan kuma abu na biyu, sannan a dinga rubuta koke akan cewa duk abin da muke da buƙata na hanya ne, na titi, ko kuma na jari, na tallafi, tunda akwai wanda ake, kuma akwai harka ta aron kuɗi da wanda za a ba wa 'yan kasuwa masu ƙananan jari ko wanda suka karye, ko kuma ƙirƙira ga yadda za a yi mu samarwa da jihar mu kayan sawa, ko kuma ga yadda za a yi mu samarwa da al'umma wani abu mai sauƙi mu ma a tamu jihar. Duk irin wannan, in Allah da za suna da sun yi bayanin akan cewa ga yadda za a rubuta a kawo.
Amma gwamnati ita bata yi wani motsi akan wannan, musamman shimfiɗa wata doka kan tsarin yadda za a tafi da kasuwancin ba?
Eh, ai ba lalle in kai iyayenka babu wata, in kai iyayenka zaka ga kamar a wuri ɗaya ma ake a tsaye, saboda ba dokar, koda da akwai mutane kuma ba a zo in ka je aka zauna misali, zaka ga cewa a nan ga manufofi, nan ma gwamnati ga manufofinta, 'yan kasuwa ga manufofinsu, amma dai tsarin bai tabbata ba, saboda sai ka je ma baka samu wanda zaka gani a ofis ɗin ba.
Ofis ɗin wa?
Ofis ɗin kamar kwamishina na kasuwanci na jiha.
Ka taɓa zuwa ne kai?
Mun taɓa zuwa a ƙungiyance, gaskiya ba mu samu ganin sa ba.
To kun rubuta takarda kuma an ajiye mar?
Irin wannan gaskiya ba a rubuta ba, saboda da muka je
Kaga ai tun da tsari na aiki, wata kan ku zo ya kamata a ce kun rubuta takarda an aika cewar za mu zo ziyara a matsayin mu na ƙungiyar 'yan kasuwa, mu tattauna kan batutuwan da suka shafi kasuwanci. Sannan a baku rana ku je, ya zauna kuma ya saurare ku, sannan ya zama bayanan da kuka je masa gashi nan kuma a rubuce har wa yau game da matakin da gwamnati za ta ɗauka. An taɓa yin irin wannan tsarin?
To irin wannan tsarin shine wanda yanzu muke kira ga dangane da 'yan kasuwa gurin haɗin kai, saboda in ka zo da abu za ka ga kai ka zo da shi kamar ku 10 ne, amma a kwana a tashi sai ka ga ba ku wuce ku biyu ba, ko ku uku, ko ku huɗu. To muna kira ga manyan 'yan kasuwa da ƙananu a ba mu gudunmawa da goyon baya wurin haɗin kan yadda za a fuskanci wannan ƙalubalen da ke gabanmu.
Yanzu a halin da muke ciki, ayyukan yi suna karanci a cikin al'umma. A ɓangarori na kasuwanci daban-daban wanda kana da ilimi daidai gwargwado, wanne ne wanda ya fi samar da damammaki na ayyukan yi ga al'umma?
Abu na farko gaskiya, a yanzu kamfaninnika kamar irin manyan kamfaninnikan da ke Najeriya, kamar su Dangote misali, su kamfanin BUA, a su AA Rano, so irin wa'annan zaka ga suna samar da ayyukan yi mu a ɓangaren 'yan kasuwa, da kuma wannan kamfaninnika da suke tasowa na yanzu ga sanan a cikin gari.
Wai da mun ba wai sunan kamfani kai tsaye na su ka ba da ansar ba, nau'in kasuwancin da ya fi bayar da damammaki na aikin yi, wanne nau'i ne?
Na a yanzu akwai sana'ar kafinta, akwai kuma sana'ar irin tamu ta yin ta tufafi wanda na yadi ko atamfa.
Akwai sana'ar
Akwai kuma sana'o'i kamar teloli, su ma kaga ana samu daga matakin farko kenan, da kuma buɗe gurare haka na sai da abinci ko kuma noma ko ƙira ko saƙa. So duk irin wannan.
Wannan kaga ƙananan sana'o'i kenan.
Ƙananan sana'o'i kenan. A kuma manyan sana'o'i zaka ga irin na fita waje, su kuma zaka ga a can akwai kayan sawa na mata da kuma kayan mayamaye haka duka na mata, da kuma harkar jaka da takalmi Da shauransu, duk wanda ake rayuwa da su. Wannan duk harka ce ta sana'a wanda idan aka dage aka jajirce, zaka ga suna ba da sana'o'i ga al'umma sosai.
A abubuwan da kuke fita waje a siyo, da a ce a nan gida Najeriya ake sarrafa su, yaya tasirin al'amarin zai kasance wajen samar da yanayi mai kyau da aikin yi ma a tsakanin?
Eh, na san dai wannan abin gaskiya na yawan mutane na rashin aikin yi zai ragu. Sakamakon in ka kula yadda ake fitar da komai, munan kawo mana ake. Yawanci komai kawo ake. Hatta wani abin za ka ga madara ce ko dankali ne ko wani abu, sai ka ga an kawo shi daga waje. So amma in aka jajirce a nan ƙasa, aka ce irin wani abin duk ana samar da su, so za ka ga aikin yi an samar da shi sosai, marasa aikin yi kuma suna raguwa, kuma kowa kaga harkokin tsaro suna ƙara haɓaka, da cewa harkar tsaro tana ƙara raguwa, komai ana samun cigaba.
Cikin abubuwan da kuke fitarwa zuwa, ko kuma in ce kuke siyowa daga ƙasashe da kuke da harkokin kasuwanci da su, waɗanne ne waɗanda ake fitar masa da wani abu su ma ake shiga masa da shi daga Najeriya, kuma wanne nau'in abu ne wanda mu ɗin muke iya fitarwa?
Mu nan ƙasar yawanci in ka ga yanzu hanyoyin fitarwa da kayayyaki kaga san a rufe suke, ba komai ake fitar da shi waje ba, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba ta wasu irin ɗan, tunda kaga kamar kayan abinci baya fita baya shigowa. So Ba za a iya fitar da shi ba.
Ba za a iya fitar da shi ba?
Tunda abu ne wanda 'yan ƙasa suke buƙatarsa, to kuma ba za a shigo da shi ba. So kaga wannan wata hanya ce da za ka ga masu nazari suna buƙatar a ƙara faɗaɗawa, a ce ana shigo da wasu abin da yawa kuma ana fitar da wasu abu da yawa.
To wanne ɓangaren abu kuke iya fitarwa a daga nan a kai shi wasu ƙasashen?
In ka duba ka ga ana fitar da kamar su citta ko tsamiya, irin kayan irin ko kanamfari.
To ai wannan ba sarrafa shi kuka yi ba. Abubuwan da kuke shigo da su mafi yawanci sarrafa su aka yi a wasu ƙasashe. A nan ƙasar akwai abin da Najeriya ake sarrafawa a fitar da shi zuwa ga wata ƙasa?
Babu, babu.
To ta yaya tattalin arziki zai iya motsawa zuwa ga matakin da ake so, tunda ku 'yan kasuwar ba ku shiga ka'in da na'in cikin abubuwan da za a iya sarrafawa a cikin gida ba?
Babu. Ba rashin shiga ba ne. Ba rashin shiga ba ne, rashin dama ne.
Daga wa?
Daga gwamnati. Ba dama, amma ba rashin shiga ba ne, tunda duk ko yanzu aka yi kira aka ce ga wasu hanyoyi na sadarwa wanda za ka iya yin wani abu ka fitar da shi, ko kuma wanda ya kirkira yake tunanin zai iya yi a bashi dama, to ya zo ya yi, me ya rasa, me ya gaza, a ce an samu wasu sun tallafa masa. So ai za ka ga abubuwa suna ƙara bunƙasa sosai.
A nan gida, musamman jihar Kano, cikin kasuwanninmu akwai batu ne da wasu daga cikin baki suke shigowa suke ƙwace damammaki na kasuwanci ma daga hannun ku 'yan kasuwa na cikin gida. Za ka yi tsokaci akan wannan bayan dawowar mu daga hutun rabin lokaci. Kafin nan, masu sauraro, in kuna da saƙon SMS ko kuma tambaya ga bakon namu, kuna iya rubutawa a lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
Kuma ya ƙyale, wanga wata ya danna ka, sannan ya yi musu dai aiki, an ƙi biya ne albashi, ya yi haƙuri kuma ya ƙyale, wanga wata in
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, muna yin duba a yau ga sha'ani na kasuwanci a Najeriya, matsalolinsa masu alaƙa da makomar tattalin arziki, da kuma jin hanyoyin farfaɗo da kasuwancin a yankunan da ake ganin cewa sun durƙushe. Bakon da muke tattaunawa da shi shine Alhaji Adamu Alhassan Muhammad Sampleman, ƙwararren ɗan kasuwa ciki da wajen Najeriya. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, mun tsaya ko kuma yi bayani cewar in muka dawo za ka yi mana ƙarin haske kan wata ita ma babbar matsala a harkar kasuwanci, musamman a Kano, wadda wasu daga cikin baƙi sukan iya shigowa har kuma su iya karɓe iko da wasu daga cikin kasuwancin da muke bugun ƙirjin muna yi a baya. A kasuwanni irin su Kantin Kwari, misalai irin wannan da dama sun faru. 'Yan China za su zo su zama sun karɓe ma shago ga baki ɗaya, zama nasu ne baki ɗaya.
Wai me ya janyo ne ake samun irin waɗannan matsaloli? Sakacinmu ne ko ƙwaya?
To, abu na farko, kamar yadda muka sani, shine za mu duba gaba ɗaya mu gani kan cewa akwai yanayi na rashin doka a kasuwa mai ƙarfi, wanda ma'ana shi ɗan Cana idan ya zo a ce ya ci karo da dokokin da za a ce ga iyaka iyawarsa, ga abin da zai iya yi.
Ma'ana ga huruminsa.
Ga huruminsa. Sannan kuma ɗan kasuwa ga huruminsa, wanda kowa idan ya taɓa wannan ko ya sauka da kan wannan layi, akwai hukumar da za ta tsaya tsayin daka a ga an yi ƙoƙari an shawo kan wannan matsala. Sannan abu na gaba da
Waye zai yi dokar wai, hukumar kasuwa ko gwamnati?
Ai kowa a ƙarƙashin gwamnati yake, har ita kanta hukumar kasuwa, sannan kuma gwamnati, especially ma 'yan majalisu, wadda su suke da alhakin yi wa ƙasa doka, ko na federal government ko kuma na state government. Su ne ya kamata a ce suna da wannan dokar, sannan kuma a ce sun samar da ilimi tun daga matakin farko na harkar kasuwanci, tun daga firamare. A ce suna samar da shi wanda kowa ma zai taso da sha'awar kasuwanci kai tsaye, ba a zira wa gwamnati komai, kowa ya ɗan yi qualification ɗinsa ni secondary ne, digiri ɗaya na biyu, kowa ya zira wa gwamnati ido.
Cewar aiki ke
aiki. Yawa, idan da za su yi wannan, a duba a ce an samar da ilimi, sannan kuma an samar da dokar. To amma ɗan Cana zai zo da abinsa, zai sa farashi ne yadda yake so, ko da wani abu ya faru ko bai faru ba, ko da ya samu ƙari na dala ko na kiliyarin ko kuma makamantan haka ko babu su, zai iya zuwa kawai ya maka ƙari kai tsaye, kuma ba wani wanda zai ce masa a hakan ya dace ko kuma haka bai dace ba, sakamakon an zuba wa harkar kasuwancin ido, ba a bibiye shi yadda ya An bar shi kara zube.
An bar ta kara zube. Duk da cewa jihar Kano tana ansa sunan cibiyar kasuwanci.
Yawa, kuma ba iya kasuwar Kantin Kwari ba ne, idan ka je Sabon Gari ma haka ne, baƙi ne za su zo. Idan ka je ka shiga kasuwa ma ta kamar harkar sai da gold ko duka ko ina kusan haka ne.
Bakin sun shiga.
Za ka ga baƙi sun shiga sun yi ƙarfi a ciki, sannan kuma ba su da wata doka da wata oda da za a ce ga abin da za su yi wa ɗan ƙasa, ga abin da ɗan ƙasa shi ma in ya taɓa baƙi ga abin da za a yi masa. To idan aka ce an samar da wannan abin, za ka ga abubuwan nan guda biyu ana samun sauƙi.
To wannan ai ɓangare na mataki da gwamnati za ta ɗauka kenan. A ɓangaren ku 'yan kasuwa, ta ina gizo ke sakar? Wace gazawa ce ta janyo har wasu bakin za su shigo su ƙwace iko da kasuwancin ku?
Rashin ƙirƙirar abu. Mu zuba ido ba ma ƙirƙira, ba abin da muke yi sai dai a kawo mana kawai mu saya. Mu ba wani abu da za mu iya ƙirƙira wanda za a ce ga wani abu mu mun ƙirƙira a jihar Kano, muna yin sa a jihar Kano, kuma sannan mu ya gamsar da 'yan ƙasa, sannan kuma har mu iya samun dama zuwa gaba a ce an fitar da shi waje. So babu wannan. Sannan ana da buƙatar tallafowa 'yan ƙasa can na ƙasa da kai a matsayinka na ɗan kasuwa, ka tallafo na ƙasa ya taso a hankali a karan kanka, kana ba shi kulawa, ko in ya samu matsala kai ma da za ka taimaka masa, ka agaza mai, kamar masu ɗaukar kamar 'yan dako ko yaran kanti. To ana buƙatar su ma nan a ga ana tallafa musu da kyakkyawan yanayi, da kaga ɗan dako ya samu matsala, yana ma aiki tun da ƙarfinsa ya tsufa, ko wataran ya karye ko ya ji ciwo ko harkar asibiti, wani yana iya ɗauke kansa, baka duba wannan ba. So muna kira ga 'yan kasuwanninmu duka na jihar Kano, kamar kasuwar Singa da Dawanau da Sabon Gari, wanda abin ya fi ƙarfi a irin wannan guraren. So a ce duka dai 'yan kasuwa ana duba ana tallafawa na ƙasa don mu ciyar da kanmu da kanmu gaba.
To ta ɓangaren abin da ya shafi rashin taimakekeniya ɗin a tsakanin 'yan kasuwa.
A tsakanin 'yan kasuwa.
Kamar yadda ka ce babban ɗan kasuwa babu kishi na tallafar na ƙasa. Wanda watakil yana da nasaba da rashin aminci a tsakani. To shi wannan rashin amincin Baka jin bango ne ya tsage kadangare ya samu gurin shiga, tunda an nuna wa kuciya baka, wataƙila a baya akwai da yawa kana tallafo su ka shigo da su cikin harkar kasuwancin ka, su kuma su yi ƙoƙarin danne dukiyarka ko kuma su riƙa barnatar da ita ta wata hanya daban. Baka jin wannan ne ya kashe gwiwar su kansu manyan 'yan kasuwa wajen su riƙa tallafar na kasan ana tafi da irin wannan tsari?
To ai ba a haɗu gaba ɗaya an dunkule an zama abu ɗaya ba a yaushe. Kuma ai akwai wanda an tallafa musu kuma su ma sun ci gaba, kuma su ma yanzu suna nan suna tallafawa. Dama wannan abin a cikin rayuwa ba ka rasa ɗan adam da shi, kuma ba za ka iya raba shi da shi ba. Sai dai kai ƙoƙari ka kare kanka, sannan kuma kai ƙoƙari ka tallafa wanda ka ga za ka iya, saboda rayuwa ce ake yin ta yanzu cikin gaggawa, hakan shi yake jawo.
To amma a tsakaninku babu wani irin rawa da za ku iya haɗe kai ko manyan 'yan kasuwa ku taka?
Wannan sai dai mu ƙara tunatarwa da cewa al'ummar jihar Kano muna kira ga manyan 'yan kasuwa da ƙananu da cewa sai mun tausaya, mun haɗa kanmu, mun tausaya kanmu da kanmu gurin cewa ya za a yi mu ga mun ciyar da kasuwanci a Najeriya da ma Afirka gaba. Don idan ka kalli manyan a karan kansu, ya kamata a ce suna iya zama wata rana, a ware wata rana ko wani wata kamar wanda suka shahara, a ga meye matsalar kasuwancinmu a yau. So ba wanda zai iya maka wannan kiran kuma ka ci. Kawai za ka ga a'a, wannan ya zo ne da kasuwar buƙatar kansa, maybe ya samu matsala ta wani ɓangare a harkokinsa, shi yasa ya ba da ƙarfi a zo a zauna, sai ka ga mutane sun yi baris da abin. Amma haɗin kai gaskiya da yi wa juna da son juna da kuma taya juna addu'a, so wannan sai 'yan kasuwar mu gaba ɗaya an dawo an zo ana taimakekeniya gaskiya.
A baya ka yi maganar cewar babu kirkira a tsakaninku. Sannan na tambaye ka irin rawar da ku za ku taka wajen buɗe kamfanoni a nan gida da za a riƙa sarrafa abubuwa na cikin gida. Ka ce dama ce ba a bayar ba. Kamar maganganun guda biyu suna cin karo da juna. Ta ina matsalar take? Rauni ne na kwakwalwar su 'yan kasuwa ta fuskar rashin kirkira, ko rauni ne na mahukunta wajen kin ba su dama su kirkira abin da ya dace din dan a riƙa sarrafa su a cikin gida?
Ka san wani yana da future ko nature ɗin abu a harkar kasuwanci ma, daga ya zo ma da abu zaka ga zai yiwu, ko in ya baka labari akan cewa haka ne wannan abin, ga yadda za a kirkire shi, ga yadda za a, amma rashin ƙwarin gwiwar ina za ka je, ina za ka kai, a ina za a yi, ta wacce hanya za a yi abin, sai ka ga baka samu wannan ƙwarin gwiwar ba daga gwamnati.
Yanzu a matsayin ka na ɗan kasuwa, idan ka zo ka ce za ka kafa kamfani da zai riƙa sarrafa, misali a ce takalmi, ba za ka iya yin sa ba, dole sai ka samu wani haɗin kai na wani
Ai in dai kana son komai naka ya ɗore ya tabbata, sai dai ka faro shi a matakin farko kai kaɗai misali, amma sai ka nemi haɗin kan wanda yake da wata damar da kai baka da ita. So Ba a gwamnati ba, a iya mu 'yan kasuwa ne.
Amma ba a gwamnati ba.
Misali ina da wannan abin zan iya yi, so sai na nemi wani shi ma ya tallafa min, daga haka muna ƙara yawa.
To me yasa a tsakanin naku ba kwa yin irin wannan din? Da wata kuna yin wannan da tunan na an kai wata matsayin da ake so ko?
Haka ne. So amma ba wannan abin da kake tunani cewa ba a yi kwata-kwata ba. A'a, ana ta ƙoƙarin dai ya za a yi a ciyar da al'umma gaba, sannan kuma ya za a yi a taimaka. Na san Allah da mutane kamar yadda yanzu ake tattauna irin wannan, kowa zai fara tunanin ta ina za mu haɗa kai, sannan kuma mu ga ya za a yi mu ga mun ƙirƙiri wani abu muna yin sa.
To bari mu ɗau kaɗan daga cikin sakonnin da suka zo a shafin Facebook kafin mu je sakonnin SMS da Abubakar zai karanta. A cikin shafinmu na Facebook akwai saƙon Abdulsamad Ali Sa'ad da ya ce yana yi wa babban bako barka da zuwa. Sannan tsokacin da zan yi shine akan durƙushewar kasuwanci da masana'antu a Najeriya. Idan muka yi duba ga jihar Kano da take cibiyar kasuwanci, za mu ga cewa gwamnati tana da babban laifi, tunda muna ganin yadda siyasar tattalin arziki ba ta gabansu. Wannan ne ya haifar da siyasar wato wutar lantarki. Hakan kuma ya janyo rashin isasshiyar wutar lantarki a kudancin a oki hakan ya janyo isasshiyar wutar lantarki a kudanci, amma kuma aka san haka a arewa. Daga ɓangaren 'yan kasuwa kuma akwai rashin cikakkiyar fahimta tsakaninku da gwamnati.
Wajen haraji da dokoki da sauransu. Sannan kuma ɓangaren ƙwararru ba ku damu da su ba wajen consultations, ma'ana tuntuɓa, kamar su ICAN da ANAN da Nigeria Institute of Management da dai sauransu. Matsalolin suna da yawa, sai dai Allah ya gyara kuma ya kawo mana mafita. Ka ji tsokacin
To wannan duka ƙalubale ne ga ɓangare guda biyu. Ƙalubale ne ga gwamnati don za ta ji sako kuma za ta bibiya kan cewa to ta ya za a yi a gyara. Sannan na biyu, 'yan kasuwa, kaga maganar haɗin kai ta ƙara zuwa da rashin bibiya da rashin jajircewa, kamar yadda na faɗa, ku fara abu ku 10, ka waye gari ka ganka kai kaɗai ko ku biyu ko ku uku. To duka wannan ƙalubale ne ga 'yan kasuwar jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Ya kamata a ce ana bibiya
To ai ka faɗi cewar babu aminci tsakani, shi yasa aka samu wannan yanayi. Shi rashin amincin me ya janyo shi ne?
Son zuciya. Kowa yana da son zuciyarsa. Da ka zo da abu, tashin farko ma zai fara yi maka fassara da wani abu ne ya kawo ka ko wani dalili. To amma idan gumu ta gumu, kamar yanzu yadda muke so abin ya farfado, ake neman haɗin kan mutane, to in Allah da ba da daɗewa ba za ka ga wasu daga ciki koda da kaɗan ne an fara ƙungiyoyi da kuma haɗin kan da kuma bibiyar ga hanyoyin da za a bi a ciyar da al'umma gaba a kasuwancin jihar Kano.
To akwai yanzu yunkuri na taɓin alli tsakaninku da ƙungiyoyi, musamman yadda za a samar da fahimta mai kyau din tsakaninku da gwamnati?
Eh, akwai ƙungiyoyi gaskiya, wanda kuma na san yanzu a al'umma da yawa suna ji, wanda in Allah da za a shiga shirye-shirye wurin, tunda an fara gano kurakurai. Ka san shi ma ilimi ne, baka gane ma ina ka dosa ba shi matsala ne, amma in ka fara gano ga matsalolin, ga abin da ya damu, kuma za ka yi tunanin ga abin da ya kamata ka dora. Shi yasa ake so a samar da ilimi tun a matakin farko.
To bari mu ɗauki sakonnin SMS. Abubakar, mai sakonnin masu sauraron suke cewa?
Akwai saƙonni a ƙasa da yawa. Ga wani saƙo yake cewa, "Salam, wace hanya za ku bi domin ganin an sami price control, wato daidaiton farashi?" Daga Aminu Figo Bubbuga Jajirma.
To akwai wani
Da shi wannan abin, idan aka samar da haɗin kai abu ne mai sauƙi, amma gaskiya rashin haɗin kai na 'yan kasuwa da ƙin juna shine yake rusa wannan abin. Saboda idan yanzu na zo na ce ga wani kamfani misali zama ya kawo wani kaya wanda mu biyar za mu iya sayansa. So idan muka je gurin mai wannan kamfanin, idan ya ba da farashi, idan ni na ce kawai wannan farashin ya mana tsada, so maybe sai mu tashi mu tafi. Daga cikin mu biyar ɗin nan zaka ji wani ya je shi kadai ya yadda da wannan farashin, ya sai wannan kayan, ya shigo da shi kasuwa, kuma ya zo yana sayarwa. So ana samun wannan, amma in an samu haɗin kai, wannan abin na price control ba abu ne wanda zai ba wa 'yan kasuwa wahala ba. Eh, amma in dai ba haɗin kai kuma gaskiya ba zai Ba zai samu ba.
Ba zai samu ba. Sako na gaba.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa, "Barka da hantsi, tambaya ta ita ce wace hanya za a bi, wace hanya ya kamata a ƙananan 'yan kasuwa su bi domin ganin sun bunƙasa kasuwancinsu?"
Hanyar da za su bi gaskiya jajircewa ce. Duk ƙaramar sana'ar ka, koda da 1,000 ka fara, to ka riƙa ɗaukar ta da muhimmanci matuƙa kamar zuciyarka. Ko da yaushe kuna tare da wannan abu. So hanyar farko kenan. Sannan kuma ka yi ƙoƙari mutum ya zama gaskiya mai addu'a, kuma ya zama mai yin sammako. So idan ya jajirce da irin wannan, to zaka ga ya samu wanda suka fi shi sun ba shi amana, sai ya zama ya riƙe. Kuma idan ya zo gurin sayarwa da saya, ya zama yana yin gaskiya, in ya ɗau alkawari ya riƙa cika. So matuƙar ƙaramin ɗan kasuwa ba zai bi wannan hanyar ba, so zaka ga yana ta yawo a guri ɗaya.
To wannan saƙon yake cewa, "Assalamu alaikum, a gaskiya yanzu jihar Kano mun wadata da shaguna ko ina. Yanzu jama'a sun yi ƙoƙari wajen kirkire-kirkire domin hanya ce ta samawa da jama'a ayyukan yi, duba da halin da jama'a suke ciki a yanzu." Sako ne daga Muhammad Naziru. Shi ba tambaya ya ba, kawai ya yi tsokaci ne.
To babu mai tambayar a gaba?
Eh, ga wata Shi ma ba tambayar ba ne, tsokaci ne da alama. Bara mu
Akwai Lawan Garba na maka daga shafin Facebook, ya ce yana maka barka da shigowa. Tambaya ta ita ce, gwamnatin tarayya tana ba da tallafi ga 'yan kasuwa da kamfanoni, ya wannan matsayi yake a wurin ku? Haka kuma bayaninka ya nuna cewa babu kyakkyawar alaka tsakaninku da gwamnati, wanda ya kamata a ce kun inganta wannan alaka domin ci gaban harkokin kasuwanci. Me za ka faɗa game da musamman batunsa na farko, tallafi da gwamnati take bayarwa ga domin inganta kasuwancin nan?
To ai tallafi idan yana zuwa ga hannun kowanne mutum, to ai yanzu abu ne ba wanda ake iya ɓoyewa ba. Daga tallafi yana shigo gurin ƙananan 'yan kasuwa, ko da ka kaddara gaskiyar magana su manyan a wasu daga ciki suna samun tallafi daga gwamnati, amma harkar ƙananu kuma saƙon baya ƙarasowa hannunsu. So ya kamata a ce kwamitin da zai kula da manyan 'yan kasuwa shi daban yake, kwamitin da zai zo cikin kasuwa a haɗa kai da shugabannin kowace kasuwa, duk wanda yake kan layin a ce kuma ya ba da list, an zo kuma an tallafa ƙananu, wannan shi kuma daban. Amma in dai abu ɗaya ne, abu ɗaya ba zai gamsar ba, akwai manya akwai ƙananu. To na ƙananu sai an shigo kasuwa ahalin gurin inda suke, a nan za a karɓi sunayensu, shine saƙonsu. Ina ganin sha Allah zai isa ga hannunsu.
Karma ya Shu'aibu Adam daga Facebook shi ma ya ce da fatan babban bako zai fayyace mana inda matsalar hauhawar kayan masarufi take a kasuwanninmu. Menene tushen matsalar ne?
Tushen matsala gaskiya ya samo asali ne a dai cikin wannan shekara 3, ya samo asali ne gurin kamar yadda na yi tunani kuma na san haka ne na sha faɗa, na matsalar coronavirus da ta shigo al'umma kai tsaye, aka samu canje-canje factories, wasu suka daina buga wasu kayayyakin, aka rarrafe factories, sannan kuma farashi ya riƙa hawa. Duk abin da ya kaɗan zaka ga farashinsa yana hawa. Sannan kuma 'yan kasuwa suka zo suka ɗora da cewa ba sa bin ƙaramar riba a wancan lokacin, so wanda ya kawo har yanzu farashin yake ta yin gaba, ba ma ya baya sauka gaskiya.
To amma ana ganin kamar ku 'yan kasuwar ba kwa yin haƙuri da ɗan kaɗan, kun fi so ku ci riba mai ƙarfi ku ta zuƙar jinin talaka.
Dama wannan gabar gaskiya ina santa, ba laifin a 'yan kasuwa ne kaɗai ba. Duk abin da ka je ka so shi gaskiya da tsada, so za ka ga gurin sayarwa ba mutane ba sa son kuma su sayar da shi a yadda suka so ko makamancin haka, abin yana tashi. To don haka in ka zo sayarwa sai ka ƙara farashi. To 'yan al'ummar gari kuma ana ba su haƙuri da cewa wannan yanayi ne wanda duk wanda yake fita ƙasar waje da kuma duk wanda yake sana'a ya
Amma fa ana gani musamman a lokuta na ibadar azumin Ramadan, zaka ga yadda 'yan kasuwar mu haba haba suke da irin wannan lokaci su maza su ƙara farashi. A yayin da takwarorin mu 'yan uwan mu zaka ga su idan aka zo lokuta irin na bukukuwan Kirsimeti rage farashin kayayyakin su suke, ko da kuwa za su yi asara. Me yasa mu 'yan kasuwar mu babu irin wannan tausayawa tsakanin su da al'ummar mu?
To 'yan kasuwa ga ƙalubale, ya kamata gaskiya tausaya, hadda ni a tausayawa na ƙasa gaskiya, a dawo cin ƙaramar riba, a dawo cin Eh, wannan matsalar akwai ta.
Ai har da kai a Ka gamsu da wacce matsalar?
Ai ita magana ta gaskiya idan ta zo, akwai wanda suke bukin kaga suna jiran lokaci kaza yayi ai ƙari,
Ko a sai abu a ɓoye sai lokaci kaza.
Ajiye. Duk wannan abu ne da dukkan al'ummar ƙasar nan sun san ana yin sa, wanda kuma ba mai kyau bane. Amma gaskiya a mu gyara kanmu da kanmu ta wannan hanyar.
To shugabanci babu abin da zai iya takawa a cikin al'amarin?
A shugabanci yanzu shine zai zage dantsi gaskiya akan cewa a duka wayarwa da mutane kai, sannan kuma a duka nuna akwai doka akwai oda, don a samu sassauci idan mutum aka fahimci yana matsawa.
To ma sauraro, ai mana afuwa, lokacin namu ya riga ya kare, dole nan zamu yi sallama da ku. A yau dai mun yi duba ga sha'anin kasuwanci ne a Najeriya da matsalolinsa, nasarori musamman ma a nan jihar Kano, zuwa ga jin hanyoyin farfado da tattalin arziki a kasuwanninmu. Bakon da muka tattauna shine Alhaji Adamu Alhassan Muhammad Sampleman, kwararren ɗan kasuwa a ciki da wajen Najeriya. Mun gode, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Amin, tashi lafiya.
Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Abba Isa Musa, Abubakar Musa Labaran da injiniyoyin mu irin su Nasir Kirana da Abdurrahman Hamisu na Madina. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namu ne.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.